Sana'a duk yadda take ƙarama, duk yadda take kaskantacciyar sana'a, ta fi alkhairi bisa ga roƙo. Ka je ka yi abinka, ka te ka yi itace, kiraruwan itace ka azo ga bayan ka, baka ma da abin zaka, ka azo ga bayan ka zo ka sayar. Ka te ka sayi abinci, ya fi ma alkhairi daga kai roƙo. Kaga matasan mu nan sun koma masu roƙo, babu ciyon fari babu na baki. Yau almajirai sun fi waɗanda ba almajirai ba yawa. Mutane da yawa sun zan almajirai da ƙarfi da yaji. Kana da lafiya ka nakasa kanka, ka zauna da dauɗa wai don a baka sadaka. Ka nakasa kanka. Eh? Sannan da kyauta da sadaka, gwargwadon girman ƙimar ka ga mutane, gwargwadon abin za su baka. Ba ku ganin waɗannan da na nakasa kansu, in an tashi ba su sadaka, akwai wanda ake ba 10,000 cikinsu? Sai dai nawa? Naira 5, naira 10, naira 20. To naira 5, naira 5, naira 10, guda nawa za ka tara kafin ka yi abin ƙwarai? In kana son ka yi aure, guda nawa za ka tara kafin ka samu kuɗin sadaki? In kana son ka yi ɗinkin sallah, naira 5 5, guda nawa za ka tara kafin ka samu abin ɗinkin? Kaga sun kaskanta kan, don haka daidai da abin da aka ba su, in kyauta ce, in sadaka, kaskantatta ce. Yanzu mutum na tashi ya ɗauki naira 10 ko 10,000 ce a kawon Bello Yabo. Ku nike tambaya. To, don me? Don ya san na fi ƙarfinsu. Don a ko giya kashe baka ba 10,000 ka ce a kawo. Eh? To, ka gani. Ba a ganin shekarun baya da an ka yi rabu, gwamnati ta yi rabon kuɗi biliyan 2 an ka ce an ka bani. Da an ka tashi ƙarya. Don mi da an ka ce biliyan, don mi ba a ce miliyan 2 ba? Ko 200,000? Saboda gwargwadon ƙimar ka, darajar ka, gwargwadon abin da za a baka. An san Bello Yabo is a big man. Don kaga da an ka tashi magana ƙarya ce ko? Da an ka tashi ƙarya, sai kuma an ka ɗiba gwargwadon girman biliyan, an ka ce ai biliyan 2 an ka bashi. Biliyan, bilba'i, biliyan 2. To Allah ya shirya da mu. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la an ya'khudha ahadukum uhbulahu, ahbulahu, fayati bi huzmatin min hatabin ala dhahrihi, fayabi'aha, fayakuffa Allahu biha wajhahu, khairul lahu min an yas'ala an-nasa a a'tawhu am mana'uhu. Rawahu al-Bukhari. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Zubair ɗan Awwam, Zubair ibn al-Awwam. Yadda Allah tabbata gare shi, yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai, yana cikin 10 da an kai ma albishir da aljanna. Allah shi yadda da su, ya ƙara yadda da su dukkan su. Zubair ibn al-Awwam ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, lalle ɗayan ku ya riƙe ahbulahu, ahbula jam'i ne na hablun. Me hablun? Igiya. Ɗayan ku ya riƙe ahbulahu, igiyoyinsa. Fayati bi huzmatin, ya zo da ƙiraruwa min haɗabin na itace, ala zahari, ya azo akan bayansa, baya da majakin da zai azama ko keke ko mota ko amalanke ko baro, ya azo akan bayansa, fa yabi'aha, ya sayar da itacen nan, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, Allah ya kame fuskarsa saboda ita daga roƙon mutane, khairul lahu, yafi alkhairi gare shi, min an yas'alan na, daga ya roƙi mutane. Ka je ka yo itace ka azo ga bayanka. Eh? Ka zo ka sayar, ka je ka sai garin kwaki, ka ci kai da iyalinka, ya fi ma alheri bisa ka koma kana duddufa gidajen 'yan siyasa. A sallama alhaji, ko ka koma ƙofar gida ne ka zauna, ranka yaɗe, ranka yaɗe, sai ka yi, sai ka iri yadda matasa ke, sai ka, sai ya yi mi. To shi in yayi, kai ba ƙoƙarin ka yi. Shi ɗaya kake wa fatan yayi. Kaga mutuwar zuciya, iri yadda almajirai ke ce Allah ya baku mu samu. Su, wato kenan sun san Allah na basuwa. Amma su yanzu kima su ba su kai ga Allah ya ba su ba. Wasu suke wa addu'a Allah ya ba waɗancan, in ya ba su ko cikin abin da Allah ya ba su ɗan ‘yan su. Don Allah akwai mutuwar zuciya da ta yi wannan? In har ka iya addu'a baka roƙon Allah ya baka, sai ka roƙan ma wani ka tsaya in Allah ya ba sannan ta ya san ma. To shi an ma'anar sai ka yi, wallahi sai ka yi. Kai misa ba ƙoƙarin ka yi. Shi ɗaya wani ɗaya hake wa fatan sai ya yi.
Ka koma dan sai ka yi. Don haka ga in an ka ce sai ka yi, ka ce kai ma yi ƙoƙari ka yi, ba ka koma dan sai ka yi ba. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ɗayan ku ya riƙi igiyoyinsa, sai ya zo da ƙiraruwan itace ya azo ga bayansa, fa ya bi'a, ya sayar da itacen, fa ya kufa Allah biya waje, Allah ya kame fuskarsa da ita. Khairul lahu, ya fi mai alkhairi mai an yas'alan na daga ya roƙi mutane. A atauhu, su mutanen da ya roƙa sun bashi, an mana ko sun hana mishi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Sana'a duk yadda take walakantatta, duk yadda take karama, duk yadda take da ƙaramin daraja, ka tai ka yi abinka, ka samu halalinka, ka je ka ci abinci, ya fi maka bisa ga karaman murya. Allah ka raba mu da karaman murya. Kun ga wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.